Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Sani Gafai. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya aiko mana da wannan kaddara, kuma cikin ƙudurarsa Allah ya taƙaita mamu ita. Jiya da daddare kimanin ƙarfe 2:30 muka samu ibtila'i na shigowar wasu mutane kimanin mutum sama da 30, a inda suka zo suka yi ƙoƙarin su buɗe ƙofa, ƙofar ta ƙi buɗuwa. Ƙarshe sai suka samu bango na gaban gidan suka fasa suka shiga. Bayan sun shiga, sun yi ƙoƙarin su buɗe ƙyawaren da ke shiga cikin ɗakunan gidan. Shi ma alhamdulillahi Allah bai ba su iko ba. Sun fasa taga, still shi ma Allah bai ba su dama ba. Bagalar tana da ƙarfi, ba su iya buɗe ta. Mai gadi shi ma ya ji ƙararsu, kafin ya yunƙura ya tashi sai ya ga har sun fasa bangon za su shigo. Allah ya ba shi nasara, ya samu maɓoya ya ɓoye. Yana ji suna ta cigiya, ina mai gadi, a kira shi a kashe shi, a kira shi mu gano shi mu yanka. Allah da ya tsiratar da shi, ba su gan shi ba. To Allah da ikon shi, akwai da yake gidan ɓangarori ne kamar guda uku haka. Akwai ɓangare guda, matar da ke ciki ta ji suna buga mata ƙofar sosai, suna bugawa, suna bugawa ƙwarai. Sai ta hankalinta ya tashi, ta fito ta ga suwaye. Ko da ta fito sai suka gwada mata bindigu kusan guda biyar, suka sa ta taga ta buɗe ko su kashe ta. Ta razana ta buɗe masu, suka shiga, suka nemi wasu abubuwa wurin ta, kuɗaɗe da gwalagwalai duk ta ba su. Ta yi tunanin za su ƙyale ta. Suka yi yunƙurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai ba da iko aka ɗauki wayan ba, tunda a nan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito ɗin, bai fito ba. To sannan suka fito da ita. Bayan sun fito da ita waje kuma suka batta nan tare da wasu, suka koma su ƙara buɗe wasu wuraren. To Allah dai bai ba su nasara ba. Muna da ɗakin yara waje yake. Allah ya taƙaita abin, yaran ba su kwana jiya nan ba saboda sauro. An yi tunanin a sa masu magani, ba a sa da wuri ba, kafin maganin ya hure suka yi bacci aka bar su ciki. To Allah ya taƙaita abin, kimanin wurin ƙarfe 3 bayan sun fita zuwa 3:30 aka sanar da jami'an tsaro. To alhamdulillahi, jami'an tsaro sun ba da gudunmuwa sosai, ba da daɗewa ba suka zo, tun da lokacin da jami'an tsaro suka zo bai wuce minti 5 zuwa 10 da tafiyarsu. To kuma Allah da ikon shi suka bazama, suka raba ma'aikatansu, suka yi ta wayoyi, aka bi hanyar Batsari, hanyar Jibiya da wurin dajin Bugaje. Alhamdulillahi, Allah ya ba da nasara, kimanin wurin ƙarfe 7 saura suka cin masu, a inda suka ba mu bayanai na cewa sun yi masaya wuta da su, ganin cewa sun ga jami'an tsaro da bindigu suka gudu. A nan ne Allah ya tsiratar mamu da matanmu da suka tafi da ita, aka dawo da ita. Amma alhamdulillah, a halin yanzu tana cikin ƙoshin lafiya, an kai ta asibiti an diba ta.
To fa, duk wanda ya gano wannan bidiyon idansa zai bashi abincin gaskiyar, ba sai mun gaya muku me yake faruwa ba. Amma a yayin da Najeriya take ta tutiya, take kafafa, take hura hancin cewa ta samu tsaro, amma kuma wannan abu yake faruwa. Mutane da dama sun yi Allah wadai da mulkin Janar Muhammadu Buhari sakamakon yacce ake zuwa har gidan mutum a balle a sace shi kuma a tafi da shi a nemi kuɗin fansa turƙa shi. Amma dai wannan karan jami'an tsaron suna iyayen su wajen kwato masu laifin, ko kuma in ce wajen kwato inda aka yi garkuwa da su. Yanzu ma wani abu da yake cin tura, sai ai garkuwa da kai, sannan kuma in an yi garkuwa da kai, in an je kai kuɗin fansa sai a haɗe da kai. Allah Ubangiji ya samu dace, in mun dace mu dafe. Allah ka raba mu da wanda zai dafe rabon mu. Allah ka sakar a sace mu. Idan sun fito, Allah ka hana mu fitowa. Idan mun fito, Allah ka hana su fitowa. Allah ka sanya saɓani da sammatsi tsakanin mu da su. Allah ka sani ba kuɗi ne da mu ba, ƙibar mu ta gado ce, za mu da ku idan muka je hannun mutanen nan. Allah ka hana mu ganin su, Allah ka hana su ganin mu. Allah ya sa kar mu ga juna. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan bidiyon da kuka kalla shi kaɗai ma aya ce izina. Wato babban gida babban taku, hakan suka yi rajam suka yi rubdugu, hakan biya na su ɗaukan matar gidan ba. Sai dai kuma Allah ya taimaka, a bayanin wannan bawan Allah da kuke lura za ku gani kamar an kwato wannan yarinyar ko kuma wannan matar da aka sace. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, Allah ka kare mu da karewarsa, Allah ka tsare mu da tsarewarsa, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka karya kafirci da kafirai. Duk wanda zai zamo fitina ko tashin hankali a cikin al'umma, Ubangiji Allah ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ka kawar da shi. Ubangiji Allah ka gyara Najeriya da mutanen cikin Najeriya da shugabannin cikin Najeriya. Ga 'yan Najeriya nan za su yi zaɓe. Allah, duk shugaban da ba zai zama musu mai adalci ba, Ubangiji Allah ka kashe shi kafin lokacin zaɓe. Duk wanda yake niyyar ya cuci talaka.
I'm okay. So I'll be in action now. Ce director ya ce mana action mai kuka.
I need to tie my scarf while crying. I am in the mood now.
Kuti mado mado, kuti mado mado, kuti mado mado da wa nake ne mai zagin mata. Kuti mado mado da wa nake ne mai dukan mata. Kuti madurin wada kai nake ni in ka tsani mata. Kuti mado mado waƙar mata ban soma ba. Kuti madurin wa mai zagin mata ban san ka. Kuti mado mado mai zagin mata kuti mado. Mata mata don ku ne gata na idanu. Mata a cikin kuke da Hauwa, maza kuma manu. Mata mata dole mazaje su yi muku sannu. Ku ne a gaba farin ciki ko mun daga hannu. Ita dai rayuwa in ba mata ba ta kaiwa. In an yi duhu farin wata ne za ya fasowa. Ku biyo ni ku je labarin mata na faɗowa. Mata su ne nan masu sanya maza darawa. In ka jana musguna wa mata kai kokawa. Domin wata ran al'amarin kanka zai dawowa. Isa darakta mai waƙar mata ɗan baiwa. Mata ku ne kuke burge ni nake muku waƙa. Mata. Wata madurin wa mai zagin mata ban san ka. Sama wata madu mai zagin mata.
Wanda yana iya sawa APC ta rasa kaso 80 cikin 100 na mutanen da za su zaɓe ta a dalilin wannan challenge ɗin. Wannan challenge ɗin dai mutanen da suke yin sa mutane ne wanda kaso 99 mutane ne da ba sa son wannan jam'iyya ta APC, kuma mutane ne da ba sa son wannan mawaƙi Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Kawai suna yin challenge ɗin ne ba don komai ba, domin wannan garaɓasar da aka sa a cikin challenge ɗin da kuma yaƙini na cewa za su iya samun nasara. Wanda a cikin mutanen da suke yin wannan gasar, kaso 70 cikin 100 mutane ne da sai sun yi amfani da dukiyarsu ta hanyar ƙayata wannan gasar domin su samu su yi nasara. A yayin da kuma ya kasance waɗannan mutanen 99.9 ba za su yi nasara a cikin wannan gasar ba duk da kuɗaɗen da suke kashewa. A yayin da wasu kuma suke ganin cewa gasar ma ba za a yi adalci ta hanyar bawa mutanen da ya cancanta ba. Ƙalubalen da yake tunkarar wannan jam'iyya na wannan mutane da suke ta rubumbunto wajen yin wannan gasa domin nasara da suke ganin cewa za su iya samu, a lokacin kuma da suka zo ba su yi nasara ba. Babban ƙalubalen da yake tunkarar wannan jam'iyyar shine, ba zan faɗi dalilin da isa wannan jam'iyya za ta samu matsala ba har sai lokacin da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara ya saki wannan challenge ɗin, domin kada mu faɗa musu su gyara. Mutanen nan mutane ne wanda wani ƙalubale yake tunkarar su.
Na gode Allah tunda shi ne ya yi mini gata. Shi yau mata suka haife mu domin cancanta.